Kafa, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da ƙara kasancewa da ku. Ga kuma labaran duniya, farko muhimman kanunsu. Babbar kotun tarayya da ke Abuja ta dakatar da jami'an DSS game da kama gwamnan babban bankin Najeriya CBN Godwin Emefiele. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya yi kira ga mazauna yankin ƙaramar hukumar Alƙaleri da su ɗauki makamai don kare kansu daga 'yan ta'adda. Gwamnatin jihar Zamfara za ta ɗauki sabbin ma'aikata 2,000 domin yaƙi da shaye-shayen miyagun ƙwayoyi da harkar daba a jihar. Wata ƙungiyar matasa a jihar Legas ta yi kira ga babban bankin Najeriya CBN da ya ƙara yawan kuɗaɗen da mutane za su iya cirewa daga asusun ajiya. Kanun labaran kenan, yanzu kuma sai ku biyo mu don kallon cikakkunsu. A yau dai muna Juma'a 6 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan Disamba na shekara ta 2022 miladiya. Yanzu kuma ga labaran kamar yadda aka tsara tare da ni Yusuf Muhammad Yusuf. Wata babbar kotun tarayya da ke zamanta a Abuja ta kawo cikas ga ƙoƙarin hukumar tsaron farin kaya DSS ke yi na kama gwamnan babban bankin Najeriya CBN kan zargin ɗaukar nauyin ta'addanci. A hukuncin da alƙalin kotun mai shari'a JT Tsoho ya yi kan ƙarar da ƙungiyar Incorporated Trustees of Forum for Accountability and Good Leadership ta shigar domin neman a dakatar da hukumar DSS daga ci gaba da barazanar kama Emefiele balle musguna masa ko ɓata shi. Alƙalin ya kuma dakatar da SS daga da wato da koma waye daga ƙoƙarin kamu ko gayyata kuma tsare gwamnan na CBN kan zargin tallafawa ta'addanci wato ta ɓangaren kuɗaɗe, tare da ƙyale shi ya gudanar da aiki a matsayinsa na gwamnan babban bankin Najeriya muddin ba umarni aka samu daga wata kotun ba. Kotun ta ce a ƙyale gwamnan ya samu cikakkiyar damar gudanar da ayyuka da ke gabansa ba tare da firgita shi ba ko ta masa da hankali. Kafin wannan ma wata kotun ta yi watsi da buƙatar ta DSS, inda ta ce hukumar ta koma ta kawo ƙwararan hujjoji da kuma shaidu kafin ta sake dawowa gabanta. Ita dai hukumar DSS na zargin Godwin Emefiele da tallafawa ta'addanci da kuɗaɗe, wanda hakan ya saɓawa doka kuma barazana ne ga tattalin arziki. To anan kuma ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda ya bayyana cewa zai yi amfani da matasa don yaƙar 'yan bindiga idan ya zama gwamnan jihar a shekarar 2023. Dikko ya bayyana haka ne a yayin da yake jawabi ga jama'ar da suka tarbi tawagarsa a yayin rangadin yaƙin neman zaɓensa a yankin ƙaramar hukumar Batsari, ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da ke fama da ta'addanci a jihar Katsina. Dikko ya bayyana cewa za a horar da matasa tare da ba su kayan aiki sannan a tura su don taimakawa jami'an tsaro domin yaƙar ta'addanci a jihar. Ya kuma ce wannan hanyar za a yi amfani da shi wajen yaƙar miyagu da ke yunƙurin tayar da zaune tsaye da kuma kawar da mahara. Dikko ya yi alkawarin kawo ƙarshen shanya rogo da ake yi a kan hanya a yankin ta hanyar samar da injina da za su sauƙaƙa wajen gudanar da aikin. Tsohon shugaban na SMEDAN ya kuma bayyana cewa takardar manufarsa ta tanadi hanyoyin bunƙasa harkar noma ta hanyar samar da injinan noma wanda zai kawo riba ga manoman yankin. Gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya yi kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Alƙaleri Da su ɗau makamai su kuma kare kansu daga 'yan ta'adda. Bala ya yi wannan kira ne ranar Alhamis a lokacin da ya ziyarci fadar Sarkin Yalwan Duri, Alhaji Adamu Muhammad Duguri, yayin ziyarar da ya kai ƙauyukan Rimi da Gwana da Yalwan Duguri. Ya ziyarci ƙauyukan ne domin jajanta musu kan harin da 'yan bindiga suka kai musu a baya-bayan nan. Gwamnan ya ce ba za a bari ta'addanci ya ci gaba da aukuwa ba, dole a ɗauki matakin dakatar da shi ta kowanne hali. A cewarsa ya baiwa rundunar haɗin kai wato a cewarsa ya baiwa rundunar haɗin gwiwa ta jami'an tsaro umarni da su ƙara kula da duk wani ɗan bindiga da aka kama saboda ba zai yiwu a ci gaba da asarar rayuka ba. Idan za a iya tunawa, a baya an rawaito 'yan bindiga sun kashe mutum 17 a harin da suka kai ƙauyen Rimi da ke jihar. To kada a sha'afa, labaran kuke kallo kai tsaye daga nan Matashiya TV. Kana kuna da damar bibiyar mu a shafukan sada zumunta da muhawara na Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, duka a Matashiya TV, ko ta intanet at matashiya.com.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi, wato still picture, da hotuna masu motsi, wato bidiyo.
A farashi mai rahusa, wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da umarnin ɗaukar ma'aikata 2,000 wanda za su yi aikin yaƙar shaye-shaye da harkar daba a jihar. Shugaban kwamitin yaƙi da daba da shaye-shaye na jihar, Bello Bakyasuwa, shi ne ya tabbatar da hakan a wata ganawa da manema labarai a birnin Gusau, babban birnin jihar, a jiya Alhamis. Bakyaso ya ce gwamnatin ta bayar da umarnin ɗaukar ma'aikata wanda suka hada da maza da mata domin su yi aikin tabbatar da tsaron al'umma ba tare da nuna ƙabilanci ko siyasa ba. Shugaban ya ƙara da cewa a halin yanzu mutane 6,000 ne suka nemi aikin, amma mutane 2,000 kawai za a ɗauka. Bakyaso ya ce matakin ɗaukar ma'aikatan da gwamnatin ta yi na daga cikin shirinta na faɗaɗa yaƙi da ayyukan daba da shaye-shaye tsakanin matasa a dukkanin faɗin jihar. Shugaban kwamitin ya bayyana cewa baya ga aikin yaƙar daba da shaye-shaye, ma'aikatan za kuma su yi aikin yaƙar sauran laifuka daban-daban a faɗin jihar. To anan kuma rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta yi nasarar kama wasu 'yan damfara a kafar intanet bisa zarginsu da yin garkuwa da abokin aikinsu. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar, Abimbola Oyeyemi, ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Abimbola ya ce sun kama mutanen ne a ranar Litinin a ƙauyen Orile Omo da ke cikin ƙaramar hukumar Obafemi Owode ta jihar. Kakakin ya ƙara da cewa sun kama su ne bayan samun bayanin ɓatan wani mai suna Usman a wato Haruna Usman, wanda ya kasance abokin aikin mutanen. Oyeyemi ya bayyana cewa daga cikin mutanen sun da cikin wato daga cikin mutanen da suka da wato Oyeyemi ya bayyana cewa daga cikin mutanen sun kama mutane huɗu yayin da biyu suka tsere. Kazalika ya ce mutanen sun yi garkuwa da Haruna ne sakamakon ƙin basu kuɗin da ya damfara ta yanar gizo naira miliyan 26, inda ya basu naira miliyan 2.200.
Kakakin rundunar ta 'yan sanda ya ce da zarar sun kammala bincike za su gurfanar da su a gaban kotu domin yi musu hukunci. To anan kuma gamayyar ƙungiyoyin matasan Arewa mazauna jihar Legas sun bayyana cewa lallai babban bankin Najeriya CBN ya saurari koke-koken al'ummar ƙasa wajen ƙara yawan adadin kuɗaɗen da jama'a za su iya cirewa a kowace rana. A baya dai CBN ya ƙaƙaba dokar ƙayyade cire kuɗi wanda a kowace rana mutum zai iya cire naira 20,000, yayin da a mako mutum zai iya cire naira 100,000. Sai dai daga baya bankin na CBN ya ƙara yawan kuɗaɗen inda ya tashi daga naira 100,000 zuwa naira 500,000 a duk mako, inda kamfanonuwa kuwa za su iya cire naira miliyan 5 maimakon naira 500,000 da dokar ta ƙayyade. Dokar ƙayyade kuɗaɗen za ta fara aiki ne tun daga ranar 9 ga watan Janairu na shekara mai kamawa. Mafi yawancin al'ummar Najeriya sun nuna gamsuwa game da wannan mataki na CBN na ƙara yawan kuɗaɗe da mutane za su iya cirewa, wanda suke ganin cewa lallai CBN ya saurari koke-koken al'ummar ƙasa.